Matasa mu dawo. Wani kira za ka yi ga matasa akan daina ta'amula da miyagun ƙwayoyi domin yana jawo raunuka ga tasowar rayuwarsu?
Magana ta gaskiya, mu muka yi China ba a shaye-shaye. In ka ga shaye-shaye, 'yan Najeriya ne ko 'yan Cameroon ko 'yan Congo. Saboda mafi yawanci mu muka yi sakaci, su ba sa sakaci da wannan. Ya za a yi a ce kai kana Kano, mutum daga wata jiha ya zo ya kama kayan maye, shi baya sha, 'ya'yansa ba sa sha, sai 'ya'yanka su sha, kuma ka ƙyale shi? Saboda abu ne wanda ya zama su masu dukkan ta'ammali da kayan sai da mayagun ƙwayoyi a duniya suna da kuɗi, kuma kowane mutum za su dosa su tafi da farashinsa. Sun san me ya kamata, me matsayinsa su bashi don a siyar. To inda Allah zai taimake mu, gwamnatoci su yi serious, su rufe idonsu, su yi maganin kawo waɗannan abubuwan. Yanzu in ka duba shekara 20 baya, yaran ma da suke sha yanzu ma 20 an haife su? Ba ma haife su ba. Kaga sun zo sun tadda abin ne sun hau. To da a ce babu ma ba su sani ba ma, ba za su san ma wata ƙwaya ba, ko ba gane ba. Misali zan maka yanzu, kai ka san tubani, ke kin san tubani. Yanzu in kin ɗauko wani yaron ya san tubani? Saboda tubani ya ɓace. To wiwin nan da ya ɓata, wani yaron ma ya ce ai da mun ji labarin sa, ban san me wiwi ba. Just dai gashi ne muku misali da tubani. Ɗan wake ne ƙato ake sa shi a cikin ganye, ganyen masara a dafa a ci, shine tubani. Amma saboda yanzu ya ja babu shi, yaran ma ba su san tubani ba. To da haka aka yi wasu wiwi su ƙwayan nan aka ɓatar da su, sai dai yaro ya taso ya ji labari. Ko kuma in kin duba ma lokacin su Shagari ne, ita kanta kayan ƙwayoyin sai da suka ragu. Dan da lokacin muna yara 1970 za ka ana cewa ya yi marisa ya sha kapsu. To yanzu wannan da aka daina wannan, da mutum sha zai ma ya shigo unguwar sai na yi. Yanzu ai babu wannan masu tambela. To da an yi ƙarfi an ci gaba da haka, an hana ta ta kowane hali, an hana kawo ƙwaya, an hana kawo wiwi. Duk wanda ya gani a zo a China an kama ka fa a unguwarku za a zo a yi ma hukunci. A fal waya za a ɗaure ka, a harbe ka, ba mai ɗauke ka sai bayan sati ɗaya za a zo a kwance ka. Kowa ya zo ya ganka a unguwarku. Idan ka je Lagos ka yi laifi ba za a kashe ka a Lagos ba. Sai an kawo ka Mandawari ko Adakawa ko Dala, ina ne aka haife ka nan ne, a nan za a zo a yi ma hukunci. Don kowa 'yan unguwarku su gani. Saboda haka mutum ya san in yi kaza kaza za a yi masa. Tsarin da China take ciki da rayuwar take ciki, a ce mutum rana ɗaya ya zo ya rusa mata wannan, ai in ba su kashe shi ma ba su yi jihadi ba. To mu ba abin da bai lalace ba a Najeriya. Karatu babu, transport babu, abinci babu, aiki babu, ruwa babu, wuta babu. Ina za mu sa kanmu? Muna da ability. Duk ƙasar da take da population tana da dama. Muna da dama, amma ba mu yi amfani da damar mu ba.
A matsayinka na ɗan kasuwa, wani shawara za ka ba wa gwamnati akan ɓangaren matasa?
To magana ta gaskiya, kullum ba ma Kano ba, har gwamnatin tarayya ina ba da shawarwari kala kala na yadda ni na gani a China kuma nake so mu yi kwafi da shi a nan mu. Na farko misali, na taɓa ba da shawarar cewa a tafi hanyar Zaria ko hanyar Gwarzo ko hanyar Haɗeja ko hanyar Maiduguri, a je a yi gonaki, a gina gida 1000, a yi hekta 1000. Sai a tafi kilomita 10 a yi gida 1000, a yi hekta 1000. Sai a tafi kilomita da haka da kanan sai an je har Zaria. To wannan gida 1000 in ka yi shi ga hekta 1000, kowane gida ɗaya ka sa mace da namiji, miji da mata, ka ba su gona ɗaya, ka ce kuma za su biya wannan kuɗin gonar da gidan a shekara 30, ai ba ƙaramar rahama ba ne. Kuma ka yi workshop wanda za a ba su taki, a ba su iri da tarakta da combine harvester, ba abin da za su nema, duk abin da suke so waya za su ɗauka. Ni ne Malam Musa ko Malam Garba mai gona namba 20. Ina so a zo a yi min haro, a je a yi ma. Ina so a sa min iri, a je a sa. Ina so a sa min taki, a je a sa. Bayan an gama, ka biya da shinkafa ko da masara ko da dawa, ko kuma ka sai da dawa da masara ka biya wannan aikin da aka yi ma. Wallahi bayan shekara 3 aka ce ka dawo birni, ba ka dawo ba. Saboda ga gida ga gona. To kaga za ka ci da ƙasa kuma ka samar da ayyuka. Sannan wani tsari na biyu da na kashi kuma cikin gari na iyaye mata da marayu da aka mutu aka ba su, da wanda ma suke ba marayun ba, a samu unguwoyi a je a shiga cikin su Jakara, su Kulkul, su duk unguwoyin nan dai da ke gani na cikin Kano lungu-lungun nan, a je a samu matattun gidaje a siya guda 20, guda 10, gwamnati ta rusa su, ko da mota ba ta je gun ba, ta yi warehouse a ciki, ta yi kamfanin yin pampers ko kamfanin yin pant ɗin yara ko na mayafi ko na ɗan kwali ko na tsinken sakace ko na abun kunne ko na fidar yara, ƙananan masana'antu wanda bai wuce mutum 80 su yi aiki ba, mutum 40 da rana, mutum 40 da yamma, wanda duk mace da take maƙota za ta shiga wannan gun ta yi aiki, a bata aikin awa 3, awa 4, a bata 'yar 2,000 ta riƙe gidanta. Duk inda ta yi sati za a bata 14,000 ko 21,000 ta riƙe iyalanta. Kullum za ta yi aikin awa 2 ko awa 3. To wannan kamfanin bai fi a kashe naira miliyan 160 ba zuwa miliyan 200. Bayan an gama shi shekara ɗaya zauna da ƙafarsa, gwamnati za ta iya gwanjonsa ta sayar da 'yan unguwa.
Ya zama kamfanin naku ne. Gwamnati ta cire hannunta tunda kamfanin gwamnati bai cika tafiya ba. To wannan tsarin shi kullum nake son gwamnati ta yi don jama'a su samu aikin yi. Kuma irin wannan kamfanin kan aka yi ma na mata ne, mai gadi mace, manaja mace, kowa mace. Duk kishin mutum zai bar matarsa ta je ta yi wannan aikin. Kuma in ta yi aikin awa 2, awa 3, za ta dawo gida da 2,000. 2,000 ya ishe ku cefane. Ko kuma a haɗa na sati ɗaya, duk sati a bata 21,000. Ba sai ma wannan misali fa nake miki mafi ƙanƙanci kenan. Alhaji, kai aikin awa kaza a baka awa kaza. To inda gwamnati ta fitar da wannan kuɗin guda nawa yake? Naira miliyan 200, ka ɗauki ƙananan unguwa guda 10 ka yi wannan na miliyan 200. Bayan shekara ɗaya za ka sai da kamfanin, kuɗin ka ɗauka za kuma yin wani kamfanin. To wannan ba ƙaramin tsari ba ne. Duk ina ba da shawara.
Ranka ya daɗe, a daidai.